Allah ya ce bayi ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba, kaifa yubdi'ullahu al-khalqa, yadda Allah ke faran halitta, ma'ana yadda Allah ya ƙirƙiri halittu daga farkonsu. Yadda ya yi kan nan ba sumfuri ya gani a wajen wani ya yi ka ba. Dukkan halittu haka Allah ya ƙirƙire su, ba ya gani ba ne a gun wani, ba wani ne ya nuna mishi ba, ba wani ne ya taimaka mishi ba. Ai ka san wanda ya halicce ka ƙwararre ne. Allah ya sa mu dace. To Allah na jan hankalin mutane zuwa ga irin waɗannan ayoyi manya-manya. Duk wannan na daga cikin bayanan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wa mutanensa. Yanzu wannan martani, wannan jawabai ya cancanci idan an zo martani a ce za a kashe mai wannan bayanan? To haka ne. Shi yasa idan mutum ya fahimci addini, Allah ya mishi goma ta arziki. Wallahi malam, in ka ga ya lalace sai dai ya yi butulci ma Allah. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kai yanzu wa'azin daɗi yake maka. To wani kuma inda ya san hanyar da zai bi a hana, wallahi da zai hana. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi haka ne. Shi yasa idan baka fahimci Qur'ani ba, baka fahimci sunna ba, kai idan ka ɗauki layi sai ka ɗauka layin ita ce layi. Haka ne. Yanzu kaga duk abin da Annabi Ibrahim ɗin nan yake gaya musu, me abun faɗa a ciki? To amma ƙarshen amsan za ku ji kawai a kashe shi, a ƙona shi. To yanzu me abun a ƙona mutum a nan? Babu. To amma da yake zuciyar ta ginu akan ɓarna da ɓata, ɓarna da ɓata, ɓarna da ɓata. Saboda haka kullum dama ƙarya da gaskiya haka suke bugawa. Kullum haka suke bugawa. Ɓarna ta taso, gaskiya ta zo ta danne ta. Wani gu ɓarnan ta yi mamaya kafin gaskiya ta leƙo wajen. Idan ta toshe nan kuma ta ɓulla ta can, haka dai, haka dai. Haka dai, haka dai. An buɗe masallaci, mutane suna ta tambaya maganan itikafi. Shi damuwansa ya zo ya yi itikafi, ya ma tare a masallacin baki ɗaya. Yadda yanzu muke maganan nan, yanzu wani kuma yana bayan gari. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani damuwansa a bashi dama ya tare a masallacin gaba ɗaya, wani kuma na bayan gari, rabonsa da ya shigo gari ma shi ma ya manta. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Allah ya ce, awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah ya ce bayi ba za su lura ba yadda Allah ke faran halitta, sannan bayan halittar ta mutu ta gushe, kuma shine zai farfadar da ita. Duk wadda ya mutu Allah zai tada shi. Zai tada shi ko bai tada shi? Zai tada shi. To idan kana so ka ga misali, ka je ka ga yadda shuke-shuke suke gudana. Da a shuka ya tsiro, a girbe karmamin a cinye, a ba ma dabbobi su cinye. Wannan irin gobe kuma Allah sai sake farfado da shi. Sai sake farfado da shi. Allah ce ba ku lura da yadda Allah ya samar da wannan tsarin? Allah ya ce inna zalika alallahi yasir, kuma hakan abu ne mai sauƙi a gun Allah, ba wahala ba ne da shi. Abu ne mai sauƙi a gun Allah. Wani kafiri ya taɓa zuwa Ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, ya ɗauko ƙashi wadda an tattaka shi ya lalace a ƙasa. Sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ɗaga ƙashin akan fiskarsa, ya ce mishi, Ubangijinka zai iya raye wannan ƙashin? Allah ya ce, awalam yaral insanu anna khalaqnahu.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Innama amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah ya ce, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce, yanzu dan adam bai lura ba yadda muka halicce shi daga digon maniyi? Allah ya ce kuma sai gashi yana kusuma da mu, muna magana yana ƙaryatawa. Ka san martani sai Allah. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam ba zai yi nazari ya duba ba yadda muka halicce shi daga digon mani, amma yau gashi yana kusuma a fili da abin da muka aiko na wahayi, muna cewa yayi imani yana ƙaryatawa. Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce wai har yana buga mana misali da ƙashi. Wa nasiya khalqa, Allah ya ce to ya manta kansa. In za mu iya tada ƙashi, in ba za mu iya ba, Allah ce duba kansa mana da muka yi shi. Kamar kamfani ne ta yi mota, wai motan ta ɓaci kuma sai ka zo ka ce za su iya gyarawa. Jama'a mun fahimta?